Ka ce wa wani "Happy Christmas", kana taya shi murnan Christmas. Ya ce ranan ne aka haifi wani, sunan ubansa Allah. Yanzu don Allah, wannan magana mai sauƙi ne a wurin musulmi? Yana murna ne fa cewa an haifi wani, kuma wanda ya haifun a ranan Allah ne ya haifu. Wannan magana kana ji mai sauƙi ne? Murna yake akan haka fa, yana celebration, zai yi yanka, zai ci abinci, zai ina ruwanka da wannan? Tsakani da Allah dai, ba za ka hana shi nashi ba, ko kaɗan ba ka hana shi, amma kai ba za ka shiga ba, saboda harka ce ta addini. Inda harka ce ta al'ada, sai ku je ku yi ta yi. Shi yasa muke ba da fatawar cewa idan Kirista ya gayyace ka buki na aure, ya halatta ka je. Idan Kirista ya gayyace ka, gafarta malam, kuna magana ta zaman lafiya a community ko a unguwa, sai aka ce za a yi meeting a coci, ya halatta ku je. So da ba addinin kuka je yi ba, kun je magana menene? Zaman lafiya. Zaman lafiya kuma na kowa da kowa ne. Wata magana ta maganar tattalin arziki, an kawo wani abu da aka ce za a raba saboda empowerment wa matasa, saboda wane ne, sai aka ce a raba matasa, wasu su je masallaci, wasu su je coci. Sai aka ce a masallacin za a raba wa 'yan unguwa kaza, har da Kirista ya halatta su shigo su karɓa. Wannan taron addini ne? A'a. In ka zo wa'azin ƙasa kana gayyato su ne? Amma in ka zo rabon kayan arziki za ka iya gayyato su. Amma in aka je cocin su kuma ya halatta ku ce yaran ku su je. Wannan duk al'amura ne da za su ƙarfafa zamantakewa na zaman ƙasa. In meeting ne na siyasa, wannan duka ya shafi duniya ne, ko meeting na tattalin arziki, ko wane ne, da musulmi da Kirista ba bambancin sa a siyasar Najeriya, ba bambancin sa a economy Najeriya ba. Kai ma ko da ya ka zama shugaba ka danne su a wani abu ka ɗaga musulmi, wannan kai zalunci. Dole ka ba su haƙƙin su. Amma in aka zo maganar addini, to kowa ya riƙe nasa. Jama'a, kun gane wannan maganar ta Christmas? Kamar yadda na ce, ana biki ne akan ranar da aka haifi Annabi Isa ɗan Allah. Allah ya ce wannan maganar fa, a yi yaƙi da wannan maganar yana cikin abin da ya sa Allah ya tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya saukar da Ƙur'ani. Saboda yaƙi da wannan maganar kaɗai yana daga cikin dalilan da ya sa Allah ya saukar da Alƙur'ani wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga ayoyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Ba kuma da ce waɗannan ayoyin ba? Allah ya ce godiya da yabo da jinjinawa ya tabbata ga Allah da ya saukar da littafin Alƙur'ani wa bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma bai sanya masa karkata ba. Abin da ya sa ya saukar masa shine saboda ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi a kan tashin kiyama, sannan kuma ya yi bushara ga masu imani cewa za su samu aljanna. Sai ce kuma don ya riƙa gargaɗi wa alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, waɗanda suke ce Allah ya riƙi ɗa. A ranar yaushe ya riƙi ɗan? Ranar Christmas. Don haka manufar zuwansa shine ya gargaɗi akan wannan maganar. Shine Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihi, maganar kadai su ce Allah ya haifu, ko ba su sa kwanan wata ba, ko ba su yi biki ba, ko ba a sa ma ranar wata rana ce ta event mai muhimmanci ba, Allah ce su faɗi maganar kawai ta yi girma. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Ka san girmanta? Allah ya faɗi girmanta a makwabciyar wannan sura, Suratu Maryam. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce wai Allah ya riki ɗa. Allah ce wannan maganar da suka faɗa, takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda An da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah ce suka ce wai Allah yana da ɗa, kuma a ranar Kirsimas ya haifi ɗan. Ko ba haka bane? Allah ce laqad ji'tum shay'an idda. Ku masu faɗar wannan magana kun zo da wani abu munkaran qabihan shadida, kun zo da wani abu mai girma mai muni, shine idda, wai ku ce Allah yana da ɗa. Allah ce wannan magana da kuke faɗan, takadu samawatu ya tafattarna minhu, ta yi kusa ta sa sama ta rushe, ta farfashe, ta tsatsage. Inda za a bar sama a karan kansu, in sun ji an faɗi haka, wallahi za su rushe. Amma Allah ne kawai yake riƙe su ya ce ku yi haƙuri. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ne yake riƙe sama ya ce musu kar ku fashe don wannan maganar. Amma inda za a bar su su kansu, girman da suka sani na Allah, ana ce Allah yana raɗa, wallahi sama za ta fashe. Allah ne kawai ya riƙe ta ya ce kar ta fashe, a bar shi da magana. Wa tanshaqqul ardu, ƙasa da za ta tsage, mutane su fada a ciki, a yi girgizan ƙasa, kowa ya mutu, saboda ƙasa wannan magana ta mata nauyi. Saboda dama Allah ya ce an ba su amana, ko za su ɗauka? Suka ce su ba za su iya ba, sai ɗan adam ya iya. Don haka wannan tsoron da suke ji, wa ashfaqna minha, ɗan adam ya ɗauka, ɗan adam ɗin yana kanta kuma ya ce Allah yana da ɗa, wallahi za ta fashe, ba za ta iya ba. Amma Allah ya riƙe ta, ce ta bari ta haƙura. Wa takhirrul jibalu hadda, duwatsu kuma da za ta faɗo, bi ma'ana wa tasqutul jibalu suqutan shadida, kamar duwatsu za su rinka rubtowa kawai suna ta watsewa, saboda wannan magana tana da girma da duk duniya bai mai iya ɗaukanta, amma ɗan adam ya ji ta kuma yana dariya. Kuma har mutumin da zai faɗi hakan sai mu ce masa happy Christmas. Haba gafarta malam, in dai ka gane me addini kuma ka gane manufar rayuwa, ya kamata ya ce za ka gane wannan. Jama'a, mun fahimta? Don haka maganar ba wata magana ba ce ta neman kawo rarrabuwan addini da rarrabuwan kai da a dama akwai rarrabuwan addini. Nan masallaci ne ko coci? To mu ya wuri ɗaya mana. Dama.